الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kahin mu ci gaba da wannan darasi mai tsada, kamar yadda muka saba bisan sallah, akwai gagarumar sanarwa. Sanarwa ita ce wa'azi na ƙasa da muka yi ta sanarwa sama da wata 2 a baya, aka ɗaga shi har sau biyu. To wannan wa'azi, satinin da ya wuce na je Yamai, mun yi zama, shugabanni na ƙungiya su gayyace mu akan shin wai ya dace a yi wa'azin nan ko kuma a ɗage shi, sabida al'amari na tsaro na ƙasarmu, wato 'yan ta'adda sun kai hare-hare wato da dama wajen ƙoƙarinsu wato a wargaza mana tiyo mai kai abin nan mai a ƙasar Benin. To dukkanan ne dab da babban da garin da muke so mu yi wa'azin na Gaya, da haka yankin ne wajen ne. To shine kuma idan aka yi wa'azin ƙasa ba iya kontrolin waɗanda za su shiga da waɗanda za su hita. Shine muka yi taro na ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe dai, wato al'umman musulmi, jama'a na ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, an tashi da magana za a ɗage wannan wa'azi da za a yi Gaya saboda al'amarin tsaro. Amma da sharaɗin za a ga ministoci da muka aje takarda cewa za mu yi wa'azin a wajensu, a ce musu malamai sun ce suna ganin a ɗage wa'azin nan saboda al'amarin tsaro, saboda matsalar tsaro ta shahi wajen. Wato idan ministoci shugabanni suka ce a sai an yi, za su kai sojoji su kama ɓangaren tsaro da yawa, to aka ce za a yi. Amma idan dai ba gwamnati da kanshi bai ɗauki responsibility ba, ya ce a yi ba komi. To gaskiya wa'azin nan sai dai ku yi mana addu'a Allah ba mu ladan niyya. Kuma bayan mun ɗago daga Yamai da kwana ɗaya, kuma har ya wasu ruwayoyi suka bayyana cewa waɗannan 'yan ta'adda sun kai hari har ma bayan garin Gaya inda muke so mai wa'azin. To da haka a taƙaice yanzu a ƙungiyance dai babu wa'azin nan. In dai ba gwamnati ba ta ce a ta a yi, to sabida wane ba ta da daɗi. Wa'azi in Allah yarda ba ya ƙarewa, gaba ma sai a tsara a yi. To amma kowace jiha daga cikin jihohin Nijar gaba ɗaya sun nemi taimako ga 'yan uwa musulmi domin kai ma Gaya taimakon kuɗi su samu su yi wannan wa'azi. Kuma kowace jiha ta ansa, ita ma Gayar ta ansa, har bisa meri ta Gaya ta ba da gudunmuwa. To yanzu yaya kenan? To shine wannan in dai abin nan ɗage wa'azin ya tabbata, to muna ba 'yan uwa haƙuri, sannan kuma abin da suka bada na a yi aikin Allah duka za a yi ƙoƙari a tabbata an ga an sa shi ga aikin Allah. Amma da a ce a yi wa'azin nan cikin ɗaɗɗar ko kuma ya zama dalilin salwantar musulmi guda ɗaya, to mu wurinmu ba ƙaramin abu ba ne. To kun ji game da wannan sanarwa ta wa'azi. Da haka yan uwa da suke ansa kuɗin mota domin tahiya sai su dakata tukuna har a ga abin da Allah ya yi. A da har mun tambaye motoci gubernora, kuma an yi alkawali za a ba mu domin kawo sauƙi ga tahiyar nan, to amma ga abin da Allah ya yi, Allah sa shi ya yi alkhairi. A gurguje, a yau za mu tashi arkanu sala au fara'idu sala, rukunnan sallah ko ka ce farillan sallah, farillolin sallah ko kuma rukunnan sallah. So da yawa za ka ji an ce musulmi bai san farillan sallah ba, ko kuma bai san rukunnan sallah ba. To da gaske ne, sanin farillan sallah babban abu ne. Idan mutum bai san farillan sallah ba, akwai matsala. Idan mutum bai iya bambance farillan sallah da sunnonin sallah ba, da mustahabban sallah ba, akwai matsala. Daka wato idan ka ce rukunnan sallah ko ka ce farillan sallah, to duka ɗaya ne. Farillan sallah su ne ake ce ma rukunnan sallah. Malamai suka ce lissalati arkanun aw fara'idun law saqata rukunun minha batalatis salah. Ku sani sallah tana da rukunai ko kuma farillai. To su kuma farillan nan ko rukunan nan su ne ginshiƙan da suke tallabe da sallarka da sallata. Law saqata rukunun minha batalatis salah. Da rukuni guda zai faɗi ko farilla guda, sallarka ko sallata ta rasa wata farilla, wato ya zan ba a aikata wata farilla ba cikin farillolin sallah, to shi kenan sallah ta ɓaci. Naka malamai suka ce wahiya 16 rukuna, ba'duha muttafaqun ala fardiyatihi wa ba'duha mukhtalafun fihi. Malamai suka ce idan ka ƙididdige, ka ƙilge, ka bincike, ka tattaro farillan sallah da suka zo daga a'immakinmu na sunna na mazhabobin sunna guda huɗu, ma'ana mazhaba Imamu Ahlus Sunna Imamu Abu Hanifa, da mazhaba Imamu Ahlus Sunna Imamu Malik, da mazhaba Ahlus Sunna Imamu Shafi'i, da mazhaba Ahlus Sunna Imamu Ahmad bin Hanbal. In ka tattaro duka za ka samu, wato idan ka tattaro farillan da suka ambata suka ce su ne farillan sallah, za ka samu farillai guda 16 ne kaɗai, 16 ne. 16n nan kuma, wato wasu daga cikin farillan mazhabobin nan sun yi ittifaƙi, sun yi ijima'i, sun yi kai ɗaya, ba saɓani akan cewa farillai ne. Wasu kuma daga cikin farillan a'imma ɗinnan guda huɗu na sunna sun yi saɓani wajen kasancewa su farilla. To za mu gani duk inda suka yi saɓani cewa abu farilla ne ko ba farilla ba, to za ka ga ko dai wani imamu ya ce sharaɗi ne. To sharaɗi shi ma ƙarhin shi ɗaya da farilla, idan babu sharaɗi guda ɗaya tak cikin sallah za ta ɓaci. Sai kuma inda za ka ga wani imamu ya ɗauki wata farillar da wajen wani farilla ce ya ce sunna ce mai ƙarfi. Ma dukkan waɗannan ayyukan guda 16, babu ɗai daga ciki da wani imamu ya yadda ya ce ba a aiki da cikin sallah ko kuma ya ce mustahabbi ne. Kowane ko dai ya zama farilla ɗin waɗanda aka yi saɓani, ko ya zama sharaɗi, ko ya zama sunna mai ƙarfi. Kina waɗannan ababe guda 16 dole ana yin su cikin sallah, ko dai ka yi su a matsayin farilla, ko ka yi wasu daga ciki a matsayin wato abin nan ne sharaɗi a wajen fahimta wasu malaman, ko kuma ka yi a matsayin sunna mai ƙarfi. To waɗannan farillai guda 16 za mu karanto su kowane tare da bayani da sharha tsaka-tsakiya, wato ghairu mukhillin wala mumil, sharha wadda ba ta yi kaɗan ba kuma ba ta kai tana wato sa mutum ya ƙosa ba, ya kai ya ginsu ya gaji. Don haka yawa masu albarka, yanzu za mu karanto su jere, wato sabida akwai waɗanda suna a ristirin karatun nan da muke yi, ko kuma idan mutum yana so ya hardace su yana iya zauwa nan gidan radiyo Amfani sai a tura mashi cikin salular shi. To da haka za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya a jere ba tare da sharha ba, sannan mu koma mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya tare da sharha da ƙarin bayani. Malamai suka ce farilla ta farko anniyatu, yin niyya. Wato farilla ne a malikiyance, sharaɗi ce a hambalance kamar da za mu gani. Kenan babu sallah matuƙar ba ka yi niyya ba, kamar da za mu gani a gaba. Takbiratul ihram, kabbara harama, cewa Allahu akbar ta shiga sallah. Farilla ce bil ijma, da ijma'in malaman duniya gaba ɗaya kaf. Wato cewa Allahu akbar na shiga sallah farilla ne. Abu na uku, alƙiyamu litakbiratul ihram, yin tsaye wajen kabbara harama. Da haka nan karkace Allahu akbar daga tsugunne ko daga wato zaune ko daga ruku'ance ko daga duƙe, so dole sai ka miƙe tsaye zam yaƙin ka ce Allahu akbar ta buɗe sallah. Wato malaman suka ce wato lilƙadir alaiha, matuƙar dai kana ba ka lahiya ba, kana iya tsayuwa, to baka da izinin yin kabbara harama daga zaune ko tsugunne ko duƙe, dole sai tsaye. Farilla ta uku, wato ƙira'atul fatiha, ta huɗu, ƙira'atul fatiha, karanta fatiha, shi ma farilla ne da ijma'in malamai gaba ɗaya, babu wanda ya saɓani. Babu sallah idan mutum bai iya fatiha ba, ita ce alhamdu. Ka yi bismillah ka ce alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa waladdallin. Farilla ta biyar, alƙiyamu laha ma'al ƙudra, tsayuwa domin karanta fatiha. Ita ma matuƙar kana iya tsayuwa ba ba ka lahiya ba, to dole ka karanta ta daga tsaye. Sai farilla ta wato shida, ita ce ar-ruku'u, yin ruku'i. Ruku'i shi ma farilla ne da ijma'in malaman sunna. Idan ba ka yi ruku'i bai ruku'antu ba ka da sallah. Farilla ta bakwai shine rafa'u min, ay rafa'u min ruku, dagowa daga ruku'i ka miƙe tsaye tsam, farilla ne. Da haka idan daga ruku'u ka zarce wajen sujada ba ka da sallah. Farilla ta takwas shine as-sujudu bil ijma, yin sujada kai goshi ƙasa a natsu a daidaita, farilla ne da haɗin kan malaman sunna na duniya. Wato farilla ta tara, aljulusu baina sajadatayn, yin zama na tsakanin sujada guda biyu. Idan na yi sujada ko kai sujada, to in taso in zanna dangalgal zaman ya miƙe zon, farilla ne kahin in sake koma sujada ta biyu. Na yi sujada guda, in taso in zauna in miƙe zon, sannan in koma ga ta biyu. To wannan zaman na tsakiyar sujada guda biyu farilla ne. Farilla ta wato abin nan ne ya ta 10, Aljulusul akhir, zama na ƙarshe, kamar yadda za mu gani, wato akwai saɓani, wasu ce zaman na ƙarshe na attahiyatu lillahi shi zaman shi ne farilla. Wasu ce a'a, karanta attahiyatu li farilla. Wasu ce a'a, ɗan ƙarin zama da za ka ƙaro bayan ka gama attahiyatu lillahi gwalgwadin wato ɗan lokacin da za ka samu kana zaune ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, to wannan ɗan ƙaro zaman dan ka sallame daga zaune shine farilla. Da haka kenan zama na ƙarshe shi ma farilla ne tare da saɓanin malamai kamar yadda za mu gani. Sai a tashahudu fihi, yin attahiyatu lillahi a cikin zama na ƙarshe farilla ne tare da saɓanin malamai. Wasu wurinsu attahiyatu lillahi ba ita ce farilla ba, sallamewa ita ce farilla. Wajen Imamu na Shafi'i, kamar yadda za mu gani, shi attahiyatu lillahi ma da kanta farilla ce. Yanzu mun samu farilla guda 11. Sai farilla guda 12 shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yin salati ga ma'aiki, yin salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun gama attahiyatu lillahi, kahin mu sallame mu yi salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, farilla ne amma da saɓanin malamai. Wasu manyan malamanmu na sunna wurin su yin salatin sunna ne mai ƙarfi, wasu kuma wurin su farilla ne kamar yadda za mu gani idan muka je wurin sharhi. Farilla ta 13 shine assalamu, wato shine sallamewa daga sallah. Ita farilla ce bil ijma, malaman sunna gaba ɗaya sun yi kai ɗaya cewa sallama farilla ce. Duk wanda ya sallah ya tashi ya tahiya ta bai sallame ba, baya da sallah. Farilla ta 14 at-tama'nina, wato shine abin nan ne natsuwa a cikin sallah. Duk wanda ya je sallah firgici firgici babu natsuwa, baya da sallah. Farilla ta 15 al-i'tidalu fi jami'il arkan, daidaito a cikin gaba ɗayan rukunai, dukkanin farilla ka daidaita a ciki tsaf, yin haka ɗin farilla ne. Farilla ta 16 shine tartibul arkan, jeranta rukuni zuwa rukuni, jeranta daga wannan farilla sai wannan, daga wannan farilla sai wannan. Misali, idan ka tashi kai karatu, sai ka karanta Fatiha da sura, marmakin ka yi ruku'i sai ka ƙi ruku'i, ka ta kayo sujada, sai bayan kawo sujada kuma sai ka sake tasowa ka ce za ka ruku'i. To kaga ai baka jeranta farillai ba, domin ruku'i ake fara yi yaƙin nan a ɗago daga ruku'i, yaƙin nan a ta ga sujada. To duk wanda ya haka baya da sallah, dole sai ka jeranta su. Wannan farilla ita ake fara yi yaƙin mai bi mata, yaƙin mai bi mata, har ka ƙare sallah. To waɗannan su ne rukunai guda 16, ko kace farillai guda 16. Yanzu mu je sake maimaito su kamar muna karatu wanda yake kama ana koya ma yara. Wato farilla ta farko shine niyya, babu sallah ga wanda bai niyya ba. Kenan farilla ta farko niyya. Farilla ta biyu kabbar harama, Allahu akbar na buɗe sallah. Farilla ta uku alqiyamul takbiratul ihram, yin cewa Allahu akbar daga tsaye, kenan tsayuwa domin cewa Allahu akbar na shiga sallah. Farilla ta huɗu shine karatun Fatiha. Farilla ta biyar shine karanta Fatiha daga tsaye ga mai iko. Farilla ta shidda shine yin ruku'i. Farilla ta bakwai shine ɗagowa daga ruku'i. Farilla ta takwas shine yin sujada. Farilla ta tara shine wato zama na tsakanin sujada guda biyu. Farilla ta 10 shine zama na ƙarshe wanda daga gare shi ake sallamewa. Farilla ta 11 shine attahiyatu lillahi cikin wannan zaman na ƙarshe. Farilla ta 12 shine yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farilla ta 13 shine sallamewa. Farilla ta 14 shine Natsuwa. Farilla ta 15 shine daidaito a cikin dukkanin rukunai. Farilla ta 16 shine jeranta farillan sallah. Kun ji su ko? Bari mu sake maimaitawa. Wato farilla ta ɗaya niyya, farilla ta biyu Allahu akbar kabbar harama, farilla ta uku tsayuwa domin cewa Allahu akbar daga tsaye, farilla ta huɗu karatun Fatiha, farilla ta biyar karanta Fatiha daga tsaye, farilla ta shidda ruku'i, farilla ta bakwai ɗagowa daga ruku'i, farilla ta takwas sujada, farilla ta tara zama na tsakanin sujada guda biyu, farilla ta 10 wato zaman ƙarshe daga gare shi sai sallamewa, farilla ta 11 yin attahiyatu lillahi a cikin zaman ƙarshe, farilla ta 12 yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farilla ta 13 shine sallamewa, farilla ta 14 natsuwa, farilla ta 15 daidaito, farilla ta 16 jeranta farillai. Kun ji su ko? Za mu ƙara. Farilla ta ɗaya kowane muna yi muna ƙara gajarcewa. Farilla ta ɗaya niyya, farilla ta biyu kabbara harama, farilla ta uku tsayuwa domin ita, farilla ta huɗu karatun Fatiha, farilla ta biyar tsayuwa domin ita, farilla ta shidda ruku'i, farilla ta bakwai ɗagowa daga gare shi, farilla ta takwas sujada, farilla ta tara zama tsakanin sujada biyu, farilla ta 10 zama na ƙarshe, farilla ta 11 attahiyatu lillahi a cikin zaman ƙarshe, farilla ta 12 salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, farilla ta 13 sallamewa, farilla ta 14 natsuwa, farilla ta 15 daidaito, farilla ta 16 jeranta farillai. To kun ji su, waɗannan su ne farillan sallah, waɗanda idan ka kuskura guda ta sumbule maka cikin sallah, to dole sai ka maido ta. Sujada ta ƙabliya ko ta ba'adiya ba za ta isan maka ba sai kayo farilla ka maido ta wadda ba ka yi ba. Yakin na a ƙarshe ka gama da sujadan mantuwa ta ƙabliya ko ba'adiyya. Da haka nan inda sujada ke isan maka marmakin wani abu da ka rasa cikin sallah shine ɓangaren sunnoni, amma ita farilla sai ka maido ta. To yanzu za mu shiga bayani, mu gani ko mun samu yin bayani ko ga farilla guda ɗaya, shine anniyatu. Farilla ta farko shine niyya, wa hiya fardun inda al-jamhur al-fuqaha. To ita fa farilla ce a wajen mafi yawan malaman fiqhu, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyat, saboda faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ya ce dukkanin ayyuka sun danganta da niyya, duk aikin da ba niyya kenan babu shi. Da haka fa yajibu an yakuna niyyatu muqarinatul li takbiratil ihram. Da haka wajibi ne ita niyya ta kasance an haɗa ta da kabbara harama. Lokacin da zaka ce Allahu akbar na ta shiga sallah, to sai ka zo da niyya ta zama haɗe, kana halarto niyya cikin zuciyarka, kana haɗin Allahu akbar. Wa ma'a rafa'il yadaini, zaka zo da wannan niyyan ne tare da ɗaga hannuwanka guda biyu, wato lokacin Allahu akbar tare da ɗaga hannuwa guda biyu. Wala ba'sa an tataqaddama alaiha yasira. Malamai suka ce babu laifi ita niyya ta ɗan riga ko dan ta ɗan riga ɗaga hannu kaɗan, ya zama ita aka ɗan fara, amma dab da ɗaga hannuwa, dab da cewa Allahu akbar, babu laifi. Wa yajibu al musalli an yuhaddida al fard alladhi yuridu an yusalliya. Wanda haka wajibi ne a cikin niyyar da mutum zai yi ya keɓanci farillar da yake son ya sallata na sallah. Wato in zuhuran fa zuhura, in zuhuran fa zuhur, wa in asaran fa asar. Da haka idan azahar ce za kai cikin zuciyarka ka halarto za ka yi wannan sallar ta azahar domin neman, domin cika umarnin Allah da neman lada a wajen Allah. A cikin zuciyarka, ba a hidi da baki. Zan yi wannan sallar ta la'asar, kenan na sallar asar ce zani. Wajibi ne wato mutum an yi haddida alfard alladhi yuridu an yusalliya, In zuhuran fa zuhur wa in asran fa asar. Wajibi ne mutum ya keɓanci, kada mutum sai ya gama sallah a ce wace sallah ce kai, ya ce shi bai sani ba. A cikin zuciya ta bai zaɓi sallar da za yi ba. Idan kai haka ba ka da sallah. Dole ka san la'asar kake yi ko azahar kake yi a cikin zuciyarka, sai ka halarto cewa za ka yi wannan sallar domin neman yarda Allah ko domin neman lada a don sallar zan yi ta, wato imtithalan, wato zan yi ta domin Allah ya ce in yi azahar kinnan, kuma zan yi ta ne wato abin nan ne ya domin neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko domin neman yarda Allah. Wannan ana so mu halarto shi, zan yi azahar kinnan domin cika umarnin Allah da neman lada Allah. Allahu akbar, shi kenan. Da haka sai nan kuma in ada an fa'ada wa in qada an faqada. Suka ce malaman, in ba da farilla ne kake yi a cikin lokacin tabaran ko ba, cikin zuciyarka ana so zuciyarka ta san sallah ce kake ba ranko ba. In ranko ne kake kuma cikin zuciyarka ka tabbatar da ranko ne kake. Allah tsare mu da rankon sallah. Wan niyyatu mahallu hal qalb, mala ce ita dai niyya wurin da ake yin ta shine cikin zuciya. Da haka ba sai an faɗi da baki ba an ce nawaitu kaza wa kaza, cewa nawaitu salatu zuhuri kaza kaza, wanda mai majmu'un niyyat na baka ne ya rubuta kuskure ne, ya tahiyya fiqhanto ta ne a wajen hadisin innamal a'malu binniyat. To bai san ba niyya cikin zuciya ake ba ga baki ba ne ake. Da haka ba a cewa na niyyar kaza da baki, cikin zuciya ne ake halarto ta. Annabin rahama bai yi haka ba, sahabbai ba su ɗora yi karantawa da baki ba. Mahallu hal qalbi yana nan cikin har ƙananan littafai na malikiya duka an ce inda ake yin ta shine cikin zuciya. Da haka malaman suka ce da haka arrabta fi fara'idul wuru, mun bayanin ta can a cikin arifta fi fara'idul wudu, ka riga ka san wannan bayanin, an yi shi can a cikin farillan alwala. Idh lam yathbut anin nabi annahu talaffaza biha, domin bai tabbata ba cewa lalle annabin rahama ya taɓa wato furta ta da baki ita niyya. A'a, ba a ruwaito annabin rahama yana gayinta da baki ba, a'a, da zuciya ake yi. Wattalaffuzu biha makruhun wa qila bid'a. Da haka furta ta da baki kace nawaita salata kaza kaza abin kyama ne in ji wajen wasu malaman. Wasu malamai suka ce a'a, bid'a ne, sabon addini ne ka kirkiro, ka zo da wani abu cikin addini baƙo wanda ba a san da shi ba. Qala Ibn al-Qayyim: kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam idza qala ila as-salah qala Allahu akbar. Wato Imam bin al-Qayyim ce annabin rahama ya kasance idan ya tashi za a yi sallah kawai, wato bayan an gama iqama yana cewa Allahu akbar ne, baya abin nan ba a ganin yana furta wata kalma ta cewa niyya kaza kaza. Walam yaqul shay'an qablaha wala talaffaz bin niyya albatta, bai faɗin komi kahin wannan Allahu akbar, kuma wato bai taɓa furta niyya ba da ɗai ya ce nawaitu kaza. Wala qala usalli lillahi kaza kaza, bai zaba cewa ina sallah ba dan Allah kaza da kaza da baki. Wato mustaqbil alqibla, kawai sai ka fuskanci wani alqibla, wato sai ka ɗaga hannuwanka ka ce Allahu akbar. Wato wannan kenan a taƙaice, a nan za mu tashi. Wato lokaci yana sai mana halin nashi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka gafarta mana, Allah karɓa mana ayyukanmu. Masu biyan hila na muke tawazi, Allah ka sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ka arzuta da su da zuciya ta dukiya ta halal, Allah ka yi ma zuriyarsu albarka, Allah ka sa dalilin shiga su aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, masu saurare gaba ɗaya da mu da ku, Allah ya sa karatu ne zama dalilin shigar mu aljanna. Allah ka arzuta mu da ikhlasi, Allah ka tsare mu da asara, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Allah ka ƙara mana ƙaunaka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani da ƙaunar musulunci da ƙaunar Alƙur'ani da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah, masu Bar addu'a ta alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, ku ce amin. Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka kare mu, ka kare ƙasar mu, ka kare shugabannin mu. Don mai nuhin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka tsare mu daga sharrin sa, ka maida mai sharrin sa a kansa. Ya Allah, don mai nuhin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka tsare daga sharrin sa, ka maida mu da sharrin sa a kansa. Ya Allah, don mai nuhin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka kare mu, ka maida mai sharrin sa a kansa, ku ce amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.